Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan mata da zaurawa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan mace budurwa da kike ta neman mijin aure amma baki samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun miji mujarrabi da yardar Allah. Haka zalika ke ma mace bazawara da kike ta neman mijin aure amma baki samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun miji da yardar Allah. Wannan sirrin, dukkan mace budurwa ko bazawara da kike so za ki yi aure amma baki samu miji ba, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu miji bi iznillahi ta'ala. Domin wannan sirrin, in dai mace budurwa mijin aure kike nema, ki wannan sirrin, za ki samu bi iznillahi ta'ala. In dai mace bazawara mijin aure kike nema, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu bi iznillahi ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure, laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Dukkan mace budurwa da kike ta neman mijin aure amma baki samu ba, to albishirinki, ki amfani da wannan sirrin, za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Dukkan mace bazawara da kike ta neman mijin aure amma baki samu ba, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai baki miji ki aure insha Allahu ta'ala. Dukkan mace budurwa da kike so Allah ya miki farin jini na samari, kina so Allah ya miki farin jini na manema, to ki wannan sirrin. Dukkan mace bazawara da kike so Allah ya miki farin jini na zaurawa, kina so Allah ya miki farin jini na manema, to ki amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. Wata budurwar za ka ga samarin ma basa zuwa wajenta kwata-kwata, maneman basa zuwa wajenta kwata-kwata. Wata kuma za ka ga a'a, samarin suna zuwa, maneman suna zuwa, amma kuma an rasa samun wanda zai aiko iyayensu wajen iyayenki domin a yi magana. To ki amfani da wannan sirri, in dai kin yi shi akan neman miji, to Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Za ka samu wata mace bazawarar ma za ka ga tun da mijinta ya rasu ko tun da mijinta ya sake ta take ta so za ta sake wani auren. Amma kuma sai ka ga watan za ka ga zaurawan basa zuwa, maneman basa zuwa. Wata kuma ka ga zaurawan suna ta zuwa, maneman suna ta zuwa. Amma kuma an rasa samun wanda zai aiko iyayensu wajen iyayenki a yi magana. To wannan a taƙaice dai, dukkan mace budurwa, in dai mijin aure kike nema, so kike ki samu miji ki aure, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Dukkan mace bazawara, in dai mijin aure kike nema, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin, in dai mace budurwa mijin aure kike nema, in dai mace bazawara mijin aure kike nema, to ki amfani da wannan sirrin ki ga abin ban mamaki da yardar Allah. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan mace budurwa kina so za ki yi wannan sirrin domin ki ga Allah ya sa kin samu miji, ko kuma mace bazawara ne kike so za ki yi domin ki ga Allah ya sa kin samu miji. To shi wannan sirrin ana yin sa ne da safe, yauwa da safe misalin ƙarfe 9 na safe.
Idan ƙarfe 9 na safe ya yi, ko mace budurwa ko mace bazawara sai ki alwala. Bayan kin yi alwalan nan, to sai ki zo sai ki shimfiɗa sallaya a cikin ɗaki. Bayan kin shimfiɗa, to za ki sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. Bayan kin yi sallama sai ki yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To bayan kin yi sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa to sai ki ƙudurta niyya sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin astaghfirullah wa atubu ilayhi, subhanallah walhamdulillah, da niyyar Allah ina neman mijin aure cikin taskokinka. Allah ka ba ni mijin aure, Allah ka kawo min mijin aure, Allah ka ɓullo min da mijin aure, Allah ka mun farin jini na samari, Allah ka mun farin jini na manema, Allah ka ba ni mijin aure." In ma bazawara ne za ki ne, Allah miki farin jini na zaura, Allah ya miki farin jini na manema. To ko mace budurwa ko bazawara sai ki yi wuridin astaghfirullah wa atubu ilayhi, subhanallah walhamdulillah 1700, 1700. Bayan kin yi 1700 ɗin, sai ki karanta Suratu Yasin ƙafa ɗaya, Suratul Rahman ƙafa ɗaya, Suratul Waqi'a ƙafa ɗaya. To za ki yi shi ne kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samu zakaru guda uku manya sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. In kin yi wannan za ki ga abun ban.